Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. A cikin shirin namu na yau za mu yi karatu a cikin littafin Karin Magana Sura 30 da 31. Ga abin da take cewa: Waɗannan su ne maganar Agur ɗan Yake da ya yi wa Itiyel da Yukal. Hakika wautata ta sa na zama kamar dabba ba mutum ba, ba wani kuma da fahimi irin na mutum. Ban koyi hikima ba, ban kuwa san kome game da Allah ba. Wa ya taɓa hawa cikin sama ya sauko? Wa ya taɓa kama iska cikin tafin hannunsa? Wa ya taɓa ƙunshe ruwa cikin rigarsa? Wa kuma ya kafa iyakar duniya? Ina sunansa, ina kuma sunan ɗansa? Hakika ka sani. Kowace maganar Allah takan tabbata, shi garkuwa ne ga waɗanda suke fakewa a wurinsa. Kada ka yi kari a kan maganarsa, don kada ya tsauta maka ya kuma bayyana kai maƙaryaci ne. Abu biyu na roƙe ka, kada ka hana mini su kafin in mutu. Ka kawar da karya nesa da ni, kada ka ba ni talauci ko dukiya, sai dai ka ba ni aminci daidai da buƙata, don kada in yi wadata har in yi mūsunka in ce, "Wane ne Ubangiji?" Kada kuwa in yi talauci har in yi sata in saɓi sunan Allah. Kada ka kushe bara a wurin maigidansa, domin kada ka yi laifin da zai sa a la'ance ka. Akwai waɗansu mutane da sukan zagi iyayensu maza, ba su kan kuma nuna godiya ga iyayensu mata ba. Akwai waɗansu mutanen da suke ganin kansu tsarkaka ne, alhali kuwa ƙazamai ne su. Akwai waɗansu mutane da suke yi wa jama'a kallon raini suna ɗaurin gira. Akwai waɗansu mutane waɗanda haƙoransu takuba ne, mataunansu kuma wuƙaƙe ne, don su cinye matalauta da masu fatara daga duniya. Matsatsaku tana da ‘ya'ya mata biyu, ana kiransu Bani Bani. Akwai abu uku da ba su ƙoshi, I, har huɗu ma, da ba su cewa ya isa, wato lahira, macen da ba ta da haihuwa, ƙasa wadda ba ta ƙoshi da ruwa, wuta wadda ba ta cewa ya isa. Idan ɗa ya raina mahaifi, ya kuma yi wa mahaifiya ba'a, hankakin ƙwari za su ƙwaƙule masa idanu, ‘ya'yan mikiya za su cinye. Akwai abu uku, I, har huɗu ma, waɗanda ban iya fahimtarsu ba, wato yadda gaggafa take tashi a sararin sama, yadda maciji yake jan ciki a kan dutse, yadda jirgin ruwa yake tafiya a teku, sha'anin namiji da ‘ya mace. Ga yadda al'amarin mazinaciya yake, takan yi sha'aninta sa'an nan ta yi wanka ta ce, "Ban yi laifin kome ba." Akwai abu uku, I, har huɗu ma, waɗanda duniya ba ta jurewa da su, wato bara da ya zama sarki, wawa da ya ƙoshi da abinci, mummunar mace da ta sami miji, baiwar da ta gaji uwargijiyarta. Akwai ƙananan abubuwa huɗu a duniya, amma suna da hikima ƙwarai, wato tururuwa talikai ne marasa ƙarfi, amma duk da haka sukan tanada abincinsu da rani. Remaye ba ƙarfafa ba ne, duk da haka suna yi wa kansu gidaje a cikin duwatsu. Fāra ba su da sarki, amma duk da haka suna tafiya sahu-sahu. Ƙadangare ma wanda ka iya kama shi a hannu, amma yana zama a cikin fadodin sarakuna. Akwai abu uku, I, har huɗu ma da suke da kwarjini da taƙama a tafiyarsu, wato zaki wanda ya fi dukan dabbobi ƙarfi, ba ya ratse wa kowa daga cikinsu, bunsuru da zakara mai taƙama, sarkin da yake tafiya gaban jama'arsa. Idan ka yi wauta kana ta ɗaukaka kanka, ko kuwa kana shirya mugunta, ka tsaya ka yi tunani, gama kaɗa madara takan kawo mai, murɗe hanci takan sa a yi haɓo, tsokanar fushi takan kawo jayayya. Wannan ita ce maganar Sarki Lemuwel wanda uwarsa ta koya masa.
Mene ne ɗana? Mene ne, ya ɗana na cikina? Mene ne ɗana na wa'adi? Kada ka ba da ƙarfinka ga mata, kada kuwa ka mai da hankali gare su, waɗanda suke hallaka sarakuna. Bai dace ba, ya Lemuwel, bai dace ba ko kaɗan, sarakuna su sha ruwan inabi ko masu mulki su yi marmarin barasa, don kada su sha su manta da doka, su kuma kauce wa gaskiya a shari'ar waɗanda aka zalunta. A ba da barasa ga wanda yake cikin halin ƙaƙa-na-ka-yi, ruwan inabi kuma ga waɗanda suke cikin ɓacin rai. Bari ya sha don ya manta da talaucinsa, don kada kuma ya ƙara tunawa da ɓacin ransa. Ka yi magana domin bebaye, domin kuma hakkin dukan waɗanda ba su da wani mataimaki. Ka yi magana dominsu, ka yi shari'ar adalci, ka kiyaye hakkin matalauta da masu buƙata. Wa yake iya samun cikakkiyar mace? Darajarta ta fi lu'ulu'ai. Mijinta yakan amince da ita, ba kuwa zai yi hasara ba. Takan yi masa alheri ba mugunta ba dukan kwanakinta. Takan samo ulu da linin ta yi saƙa da hannuwanta da farin ciki. Takan kawo abincinta daga nesa kamar fatake. Takan yi asubanci ta shirya wa iyalinta abinci, ta kuma shirya wa ‘yan matan gidanta aike-aiken da za su yi. Takan lura da gona sosai kafin ta saya, da ribar da ta ci take dasa gonar inabi. Takan himmantu ta yi aiki tuƙuru, ta sani akwai riba a cikin kasuwancinta. Fitilarta na ci dare farai, da hannunta take kaɗi tana kuma saƙa da hannuwanta. Takan yi wa matalauta da masu fatara karamci, ba ta jin tsoron lokacin sanyi, gama ‘ya'yanta duka suna da tufafi masu kauri. Takan yi wa gadonta kayan shimfiɗa, tufafinta kuma na linin ne mai laushi na shunayya. Mijinta sananne ne a dandali, sa'ad da yake zaune tare da dattawan gari. Takan yi riguna na linin ta sayar, takan kuma sayar wa fatake da abin ɗamara. Wadata da mutunci su ne suturarta, ba ta jin tsoron tsufa, tana magana da hikima, koyarwarta ta alheri ce. Tana lura da al'amuran ‘ya'yanta da kyau, ba ruwanta da ƙyuya. ‘Ya'yanta sukan tashi su gode mata, mijinta kuma yana yabonta, ya ce, "Mata da yawa sun yi abin yabo, amma ke kin fi su duka." Kayan tsari da jamali duk banza ne, amma mace mai tsoron Ubangiji ita ce abar yabo. A yi mata cikakken yabo saboda ayyukanta, za a yabi ayyukanta a dandali. To ga shi, wannan shi ne ƙarshen karatunmu na yau. Idan Ubangiji bai bayyana ba, za mu ci gaba a gobe. Kamar kullum, ni ne naku Lami Jinatu Wamdiyo a cikin gonar Almasihu nake cewa, mu kwana lafiya.